Ga Sayyidina Nuhu da nai jama'a su kamar wargi, suka saɓi makagen suka da su tarwaɗa ga bargi. Kai ne fa kai marwahayin ƙira da haye jirgi, suka dinga iyo kan ruwa su ba su kai ga nutsewa ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi thumma amma ba'd. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan shiri na mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta, a inda muke gayyato malamai muke tattaunawa da su game da tarihin annabawa da ainihin labarunsu waɗanda suka zuwa cikin Alkur'ani da sunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sunna ingantacciya, ba don komai ba face don mu yi koyi da su da ainihin halayensu da ɗabi'unsu da aƙidunsu, saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa ula'ika alladhina hadallah fa bihudahu muqtadi, waɗannan su ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da su, ku yi koyi da shiryarsu. Wani guri Allah Maɗaukakin sarki yana cewa laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, haƙiƙa a cikin labarin annabawa akwai abin lura gama wato gama abota an kula. Wani gurin Allah Maɗaukakin sarki ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas, mu ne masu labarta maka mafi kyawun labari. Idan yan uwa masu kallon da sauraron mu ba su manta ba, muna tarihin Annabi Nuhu alaihi salatu wa atammu taslim, a inda hali ya mana wato lokaci ya mana halin nashi. Muna tare da ainihin Malam Yakubu Isa. Zan yi amfani da wannan daman in yi lale marhabin da Malam Yakubu Isa. Algatu wala barka zuwa wannan shiri na mai albarka.
Yau barka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda muka faro a shirin da ya gabata, idan yan uwa ba su manta ba, Malam Yakubu ya mana ainihin bayani da shimfiɗa mai kyau game da wane ne Annabi Nuhu alaihi salatu wa atammu taslim, tarihin shi da ainihin al'ummarsa, a inda muka gangaro inda bayanai suke nuna mana cewa Annabi Nuhu alaihi salatu wa atammu taslim ya keɓanta da waɗansu falaloli da darajoji. Hammala ya fara ambata mana waɗannan dalilai da waɗannan falaloli, sai kuma lokaci mana halin nashi. Zan ƙara maimaita wannan tambaya gare ka Malam Yakubu Isa. Ka ambaci Annabi Nuhu alaihi salatu wa atammu taslim shine annabin da ya fi kowa daɗewa a duniya da sauran falaloli wanda ka ambata. Zan so ka maimaita mana su da kuma ainihin dalilansu, mu fidda alkhairai da fa'idoji da ke cikin wannan rayuwa mai albarka ta wannan bawan Allah.
Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat wa bi fadlihi tatanazzalu al-khairat wal barakat wa bi tawfiqihi tatahaqqaqu al-maqasid wal ghayat. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bayan haka muna gode wa Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya ba mu ikon dawa mu ci gaba da wannan karatu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora a cikin abin da za mu faɗa, ya kuma ba mu ikon aiki da shi, ya amfanar da mu, ya kuma amfanar da dukkan wani wanda ya ainihin kalle mu ko ya ainihin saurare mu.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda muka faɗa a zaman da muka yi a baya cewa Annabi Nuhu alaihi salam shine ainihin farkon manzanni a bayan ƙasa, sannan ya fi kowane annabi tsawon rayuwa, sannan kuma shi bawa ne mai godiya.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma muka ce har ila yau shine farkon annabin da ya zo ko manzon da ya zo daga cikin annabawa biyar da suka fi kowane annabawa alheri da falala da ɗaukaka, shine na farkon su, ulul azmi.
Wato ulul azmi kenan.
Sannan shine annabin da ya fara hana shirka a bayan ƙasa, da dai abubuwa da muka faɗa a baya da dama, wanda daga cikin mun fara faɗan dalilai akan haka, wanda ka nemi a yi bayanin mene dalilai akan waɗannan maganganun.
Na'am. Na'am.
Mun faɗi magana na hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan cewa ranar tashin alkiyama al'umma za su je wurin Annabi Adam, annabi akan cewa suna roƙon a musu hisabi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Annabi Adam ya ce su tafi wurin Annabi Nuhu saboda shine farkon manzo.
Na'am.
Sannan a wani ruwayan da ta zo, su ɗin mutane idan sun je wurin Annabi Nuhu sai su gaya masa cewa kai ne farkon manzo, sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kira ka da bawa mai godiya, duk a wannan hadisin.
Na'am.
Sannan kaga ya zo a cikin Suratul Isra'i cewa durriyata man hamalna ma'a Nuh innahu kana abdan shakura. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa lalle haƙiƙa tabbas shi ya kasance bawa ne mai ainihin godiya.
Allahu akbar. Na'am.
Ibnu Kathir da wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi a nan shine ya kasance mai godiya Da zuciyansa da ainihin bakinsa da kuma gabansa. Bi ma'ana dukkan wani aiki da ya shafi aikin zuciya ko aiki na zance ko aiki na gabbai.
Na'am. Na'am.
Yauwa, ya kasance mai godiya ne da waɗannan abubuwa gaba ɗaya, da zuciyansa da aikinsa.
Na'am.
Har ma wasu ruwayoyi sun nuna cewa kusan dukkan abubuwa da yake a rayuwarsa yana yin su ne tare da ambaton Allah da ainihin gode masa.
Allahu akbar.
Wannan yana ɗaya daga ainihin.
To algatu malam, ka faɗi cikin fallar Annabi Nuhu akwai yawan godiya. Kuma sai kai wata magana mai matuƙar muhimmanci cewa yana gode ma Allah da zuciyarsa da ainihin bakinsa da gabansa. Wani yana nuna cewa ashe ita godiya bata takaitu ga baki ba. So da yawa idan Allah maɗaukin sarki mana ni'ima mukan ce alhamdulillah, alhamdulillah. Wato ashe ita godiya ga Allah bata takaitu ga yin godiya ga baki ba kenan.
Haka ne, shi yasa wasu malamai, kamar yadda ka kawo alhamdulillah, sun yi ƙoƙarin bambanta ma'anan ashukur da alhamd.
Na'am.
Yawa, wasu suka ce abu ɗaya ne, wasu suka ce alhamdu abu ne da ake yinsa da, bi ma'ana a tsakaninsu akwai umum wa khusus.
Na'am.
Alhamdu ya ashukur ma ya shiga cikinsa ta wani wuri, sannan shi kanshi alhamdu shi ma ya shiga a cikin ashukur ta wani wuri.
Mm. Na'am.
Suka ce ta inda ashukur ya shiga cikin alhamdu shine alhamdu ana yin sa ne da baki, amma ashukur ana yin sa ne da baki da zuciya da gabbai.
Na'am.
Kaga alhamdu ya shiga,
To a shukur ya shiga.
alhamdu ya shiga cikin ashukur a nan, tunda alhamdu ana yin sa ne da baki kawai, amma ashukur ana yin sa da zuciya da baki da gabbai.
Eh, ya shiga cikin shukur. Eh, shi kuma shukur ya haɗe duka. Na'am.
Kenan ya haɗe su duka. A nan ma'anan ashukur faɗinta ya kai da har alhamdu ma ya shiga a ciki.
Na'am.
Sai suka ce ta wani wuri kuma shi kanshi ashukur ɗin ya shiga cikin alhamdu.
Alhamdulillah. Mm.
Saboda me yasa? Suka ce saboda shi alhamdu ana yin sa ne lokacin da ake da lafiya, lokacin da ba lafiya, lokacin da ake wahala, lokacin da ake tsanani, lokacin da ake jin daɗi, lokacin da ake wahala, ko a wani irin hali.
Ƙwarar gaske. Mm. A kowane hali.
Amma shi kuma ashukur ana yin sa ne lokacin ni'ima.
Mm. Allahu akbar. Shi yasa ake cewa alhamdulillah ala kulli hal kenan.
Yauwa, alhamdulillah ala kulli hal.
Mm.
Kaga idan musiba ta samu mutum ko wani abun da baya so, zai ce alhamdulillah ala kulli hal.
Mm. Na'am.
To wasu kuma suka ce duk dai abubuwa ne wanda kowane ɗaya zai iya wakiltan wani idan ya zo zai iya wakiltan duka biyu.
Na'am. Na'am.
Saboda haka kamar yadda ka faɗa, za mu iya gane cewa kenan ashukur ko kuma godiya, idan muka aje kalmomin larabci muka ce godiya kawai da Hausa, to ana yin sa ko ana yin ta ita godiyar da ainihin baki da kuma zuciya da kuma gabbai.
Na'am. Na'am. To algatu malam, har Allah maɗaukin sarki ya yabi Annabi Nuhu alaihi salatu wa atamu taslim, cikin yaban da ya mai sai siffanta shi da godiya. To ashe yana ga cikin alamar karaman mutum da darajar shi ya zama mai godiya. Wannan godiya ta keɓantu kai Allah ya maka ni'ima ka dinga gode masa, ko ku hadda ni'imar da take tsakanin bayi. Alal misali, mai gida da yaronsa, mata da miji, ɗa da mahaifi, malami da ɗalibi da makamantan irin wannan.
Da miji.
Shin mutum ya zama mai godiya siffa ce ta kirki idan ta taƙaitu godiya ga Allah, ko ku hadda godiya ga mutane?
Ko shakka babu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kafin mu faɗi komi, hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bai gode wa Allah wanda baya gode wa mutane.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Bi ma'ana duk wanda baya gode wa mutane to bai zai gode wa Allah ba ma.
Na'am.
Saboda haka yana ɗaya daga cikin alama na godiya ga Allah shine gode wa mutane.
Mm.
Idan har za a min abu, idan ban ji daɗi ba ko raina ya ɓaci zan yi magana, to ya kamata idan aka min wani abu da na ji daɗi kuma nake so na yaba sannan kuma na gode.
Na'am. Yawwa. Mm. Gaskiya ne.
Yauwa, to shi yasa dukkan bayi da suke da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki ko suke wani abu na, idan har Allah Maɗaukakin Sarki da kansa zai yaba ko zai ji daɗin aiki da bawansa ya yi, to yaya kuma idan tsakanin mutum da mutum, ko ɗan adam da ɗan adam, ko uwa da ƙani, ko ɗan uwa da ɗan uwa, ko ɗa da uba, ko mata da miji, ko yaro da mai gidansa.
Na'am. Mm. Mm. Ko mata da miji. Mm. Gaskiya ne.
Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa ruwayoyi sun zo kashi-kashi, wani hadisin ya nuna cewa mace ne, wani kuma hadisin ya nuna cewa namiji ne daga cikin Bani Isra'il ko kuma daga cikin waɗanda suka gabata daga gare mu, wanda wani ya zo yana tafiya yana cikin tsananin ishirwa, ya shiga rijiya ko kuma ya samo ruwa ta yanayi mai tsanani da wahala.
Na'am. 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 Mm. Wahal. Na'am.
Bayan ya fita sai ga ainihin dabba kare,
Na'am.
sai tunanin cewa yanzu yadda nake ko yadda na sha wahala Ko yadda na ji lokacin da nake jin yawa nake da buƙatar ruwan nan, yanzu haka karen nan shi ma yake ji a yanzu.
Nake da buƙatar ruwan nan. Allahu
Saboda haka yi iya ƙoƙarin sa ya sama masa wannan ruwa, karen nan ya sha.
ruwa.
A cikin hadisin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce sai Allah ya gode wa aikin wannan ba, bi ma'ana Allah ya karɓi aikin yawa ya kuma gafarta masa ta dalilin haka.
Ya yaba. Allahu akbar.
Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi har ila yau yana cewa yadda Allah madaukakin sarki yake so, yake fata, yake son da kuma yaba wanda ya koma zuwa gare shi.
Na'am.
To yanzu idan aka ce mutum yana sahara da dabbarsa,
Wato gurin da babu ruwa, babu itace, babu
ba ruwa, ba itace, ba inuwa, ba komi, ba abin da zaka iya samu dai kawai sai dai zunzurutun rana da yashi da tsanani.
Na'am.
Kana tafiya da dabbarka tana ɗauke da abincinka da komi da komi. Ya ce duk mutumin da ya samu kansa a irin wannan halin sai dabbarsa ta ɓata da wannan abincin da komai ya saboda haka kawai sai ya iya nema ya rasa, ya fidda tsammani, kawai ya sadakar cewa kawai shi kan ba abin da ya rage a gare shi sai dai ya halaka.
Subhanallah. Na'am. Sai halaka.
Ya ce kawai sai bacci ya ɗauke shi, yana cikin bacci farkawan da zai yi kawai sai ga dabban tana tsaye a kansa.
Allahu akbar.
Saboda murna da ya yi na ganin wannan dabban, tunda da ya sadakar zai mutu kawai, maimakon yana so ya gode wa Allah ma, sai ce yana so ya ce ya Allah kai ne ubangiji na, ni ne bawanka.
Na'am. Na'am.
Sai ya manta ma saboda tsabar murna sai ce ya Allah ni ne ubangijinka, kai ne bawana, saboda tsabar farin ciki.
Subhanallah, subhanallah.
Saboda don me yasa? Don ya gode wa Allah. Amma manzon Allah sai yake cewa to Allah madaukakin sarki ya fi farin ciki, ya fi jin daɗi fiye da wannan bawan yayin da ɗaya daga cikin masu zunubi ya bar laifin da yake ya koma ga Allah, sannan kuma ya gode wa Allah akan shiryar da shi
Wato idan mutum yana saba ma Allah sai ya tuba ya bari, ya ji daɗi ya koma ga Allah, to Allah maɗauki sarki yana farin ciki fiye da farin cikin da wancan zai yi wanda dabbar shi ta ɓace mai daga baya Allah ya nuna mai.
da maraba da shi. Yawwa. To kaga kenan ashe a matsayinka na ɗan adam idan wani ya maka wani abu ya kamata ka gode masa, muddin ka ji daɗin abun nan kuma ka ga yayi abun akan hanyar da ta kamata a yi aikata wannan abu.
Na'am. Ka gode mishi. Gaskiya ne. Na'am.
Kamar yadda idan har aka ma abu mara kyau za ka yi magana kuma ba za ka ji daɗi ba.
Za ka yi. To kaga malam, wannan shiri namu mai albarka, lalle masu kallon mu za su fa'idantu da wannan kissa ta Annabi Nuhu cewa bawa ne mai godiya wajen gyaran wasu kurakurai musamman a zamantakewa na aure. Da haka yana ga cikin girmamawa, mai gida ya yo cefa ne, uwar gida tana cikin ɗaki tana ganin ta zo ta tarbe shi ta ansa ta aje cikin mutuntawa, ba yanda wata za ta ansa ta jefar ba.
Kwarai da gaske. Ko ta ce aje a can,
Aje a can, kaga babu girmamawa.
ko ba magana ko ba abun nan.
To malam, kuma game da abin da ya shafi godiyan nan, tunda hasken annabtan muke so mu ainihin haskaku, akwai wani abu da na lura da shi game da abin da ya shafi tarbiyyar yara. Kai wata magana mai matuƙar muhimmanci cewa idan aka yi maka abin da ba daɗi kakan yi faɗa. To ya kamata in aka yi maka abin da ka ji daɗi ka yi godiya.
Haka ne.
So da yawa idan yara suka yi laifi a cikin gida sai ga iyaye ana dukan su, ana kyaran su, ana ainihin musu yawwa.
Ko ana mummunan addu'a ma a gare su,
Amma kuma idan yaro ya abin kirki sai ga kun ba a nuna mai
ko a masa wani kyauta, ko a ce ko a yaba shi a gaban sauran 'yan uwansa ya san cewa lallai ya aikata wani abu wanda su ba su aikata ba.
yawwa ko kyauta da wanda zai dan yaba shi. Yawwa.
Wannan kuskure ne rashin yin haka.
Da haka kaga ashe wato ya nuna ita godiya kamar yadda ake samunta daga ƙasa zuwa sama, to kuma ana samunta daga sama zuwa ƙasa.
Zuwa ƙasa.
Idan yaro ya wani abu mai kyau, gode mishi shine a yaba shi, kamar yadda muke gani a makaranta, yawwa, ko a mai kabbara, ko a ɗan girmama shi, ko a yi mishi wani abu, ko a yi mai tafi ko makamanta haka.
Haka ne. Ko a masa wata kyauta. Haka ne. Haka ne.
Duk da dai tafi shi kuma a musulunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya akwai inda ya kamata ya yi, akwai inda bai kamata a yi ba.
Akwai inda ya kamata a yi shi.
To Allah madaukin sarki ya datar da mu.
Mata ne kawai aka yadda su yi tafi a kamar abin da ya shafi kuskure na sallah da sauransu dai.
Na'am. Na'am.
Yadda manzo Allah ya ce at-tasfiqu lin-nisa, a wani hadisi yake cewa ai tafi na mata ne ba maza ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda haka a ka'ida na musulunci shine idan an yi wani abu na burgewa a yi kabbara. An samu haka Sayyidina Umar lokacin da ya ji labari manzon Allah an ce ya saki matansa gaba ɗaya, hankalin sai tashi, saboda daga cikin matansa akwai Hafsa, Essa yar Sayyidina Umar ne.
Allahu akbar. Ƙwarar gaske. Ya shi ce kuma. Na'am.
Kaga wannan shi zai ƙara nuna ma ƙarya da kuma jinginawa ko ƙazafi wa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da 'yan Shi'a suke na zagin Sayyidina Umar. Ya za a ce na farko manzo Allah yana abokantaka da shi, ba shi da wani aboki a duniya bayan Sayyidina Abubakar wanda ya wuce Sayyidina Umar.
Gaskiya ne. Ƙwarai. Gaskiya ne.
Sannan kuma ya auri yarsa har ila yau.
Allahu akbar. Kaga iyakan aminci kenan.
Iyakan aminci kenan.
Gaskiya ne.
Sannan in dai har ka zo kana suka wa Sayyidina Umar, to kana suka wa annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma ka soke annabi kai tsaye ne kake ganin bai zai yi ba, ka zaga ta baya kake yi. Wannan shine malamai musulunci suka faɗa.
Allah ka tsare mu.
Ba wai magana mu ba ne. Malamai musulunci suka ce duk wanda kaga yana suka wa sahabban annabi, to yana suka wa annabi ne, amma yana tsoro ya soki annabi kai tsaye yake zagawa ta gefe.
Gaskiya. To amma ai wannan ko Bahaushe yana cewa abokin barawo barawo ne. Duk lokacin da ga mutum yana abota da barawo, to wannan shi ma yana wannan sana'ar ko kuma ya yarda da ita, ko kuma inda Larabawa suke cewa annal mar'i la tas'al was'al an qarinihi.
Ƙwarai da gaske.
Kullum fa kullu qarinin bil muqarinihi yaqtadi. Kullum mutum yana koyi ne da abokin shi. Da haka sukan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kai tsaye. Sannan suka ga annabi kuma suka ne ga Allah.
Allah ka tsare mu. Ga Allah.
Sannan ai ƙwarai da gaske.
Suka ga Allah kuma kafirci ne. To Allah ka tsare mu.
Shi yasa Sayyidina Umar da ya ji labari an sake matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya tafi gidan manzon Allah.
Na'am.
Da ya tafi, abu na farko neman izini ya shiga wurin annabi. Da ya tambaye shi ya ce wai ka sake matanka? Da ya ce ban sake su ba, sai ya ce Allahu akbar, ya yi kabbara.
Allahu akbar.
Saboda haka a matsayin musulmi, a matsayinka na musulmi, in wani abu ya burge ka, kabbara za ka yi ba tafi ba.
Sai to Allah ya datar da mu. To Allah ta malam, game da falalar Annabi Nuhu da darajar shi ka faɗa yayi tsawon rayuwa.
Haka ne.
To menene sirri game da tsawon rayuwa? Mutum ya daɗe a duniya, akwai wani sirri ne a cikin shi?
To kai tsaye tsawon rayuwa abu ne mai albarka, amma ba za mu ce kai tsaye tsawon rayuwa albarka ne ko rashin albarka ba.
Na'am.
Amma ya zo a hadisi kamar yadda ya zo a Tirmizi, wani ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wane yafi alheri daga cikin mutane?
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda tsawon sa, wanda rayuwarsa ta yi tsawo sannan kuma aikinsa ya kyautata.
Rayuwar shi.
Bi ma'ana wanda yana ayyuka masu kyau sannan kuma Allah ya sanya rayuwarsa ta yi tsawo.
Allahu akbar.
To saboda haka wannan shine mafi alheri dangane da ko da rayuwar mutum ba ta yi tsawo ba, aikinsa ta yi kyau.
Cikin mutane.
To wanda don saboda ƙara tsawon rayuwa, ƙara tsawon aiki mai kyau, ƙara samun lada ne da samun daraja a ranar lahira. Saɓanin akasin haka, idan mutum ya yi tsawon rayuwa kuma ayyukansa na banza, to wannan kuma shi ya fi tsanani. Saboda haka kai tsaye bara mu ce ai daga cikin kafirai akwai wanda rayuwarsu take tsawo ko a wancan lokacin.
Allah ka sani. Na'am.
Shi yasa Allah maɗan sarki yake cewa kai sharri ne ma idan mutum yana munanan ayyuka ko kuma kafiri ne rayuwarsa ta yi tsawo, sharri ne.
Saboda kullum yana ƙara ɓarna ne.
Yawwa, shi yasa Allah maɗan sarki yake cewa wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma wa lahum adhabun muhin.
Wala huwa muhin.
Manzo Allah madaukakin sarki yake faɗa a cikin suratu Ali Imran yake cewa kada fa kafirai su zaci cewa jinkirin da muke musu alheri ne a gare su na tsawon rayuwa. Allah madaukakin sarki yake cewa innama numli lahum liyazdadu ithma, muna musu jinkiri ne domin su ƙara laifi, su ƙara tattara kansu azaba.
Subhanallah.
Sannan a wata aya Allah madaukakin sarki yake cewa wala yahsabanna ladina wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar.
اليوم تشخص في الأبصار.
Allah madaukakin sarki yake cewa wala tahsabanna Allah ghafilan, kada ku zaci Allah madaukakin sarki yana rabkane dangane da waɗanda azzalumai kafirai waɗanda suke aikata munanan ayyuka. Allah yana rabkane da su ne ya bar su kawai suna ta holayensu, suna ta sheƙa ayansu, suna ta aikata abin da suka ga dama. Allah madaukakin sarki ke cewa innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah madaukakin sarki yana jinkirta musu ne saboda wata rana da idanu za su kakkafu, ranar tashi alkiyama kenan. Sannan har ila yau a cikin suratul Araf Allah madaukakin sarki yana cewa walladhina kadzabu bi ayatina sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin.
الله أكبر. لا يعلم. إن كيدي متين.
Allah madaukakin sarki a wannan ayan kamar yadda ya zo a wata sura, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin, a cikin alhaqa kenan ko suratu Nun.
نعم. نعم.
Allah madaukakin sarki yake cewa talala yake musu.
سبحان الله.
Saboda me yasa? Saboda idan suka yi tsawon rayuwar nan sun ƙara munanan ayyuka. Kaga kenan kai tsaye ba za mu ce tsawon rayuwa alheri ne ko sharri ba. A'a, me ne ya danganta ga a cikin rayuwar nan yau me aka yi?
A cikin rayuwar me aka yi? To Allah ta malam, shi Annabi Nuhu shekara nawa a duniya?
Kamar yadda muka faɗa a baya shine Ibnu Abbas ya ce ya shekara 1000 da shekara 50, shekara 40 kafin annabta.
Annabta.
Bayan an bashi annabta ya shekara 950 yana kiran mutane akan addini, sannan bayan ruwan tufana ya shekara 60. Amma wasu malamai sun faɗi a saɓanin haka. To amma dai abin da za mu ɗauka shine abin da ya zo a Alƙur'ani cewa ya yi shekara 950 kaɗai yana wa'azi. Kuma ko shakka babu ya yi shekaru kafin su, sannan ya yi shekaru bayan su.
Kuma ya bayan su da haka da ya fi shekara 1000.
Saboda haka yawwa, sannan kuma akwai ruwayoyi da suka ainihin nuna cewa ainihin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shine wanda ya fi dukkan annabawa tsawon rayuwa.
Ya fi kowa tsawon rayuwa kenan. Na'am.
Eh, a cikin annabawa.
To alaga ta malam, ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato rayuwar wannan al'ummar tashi baya wuce shekara 60 zuwa 70. Kaga za mu iya fahimtar cewa rayuwar da tafi tsawo ta fi albarka kenan, ko kuwa al'amarin yake? Gashi Annabi Nuhu ya shekara fiye da 1000, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowane annabi daraja, amma shi kuma na yi shekarun ba su da yawa.
Haka ne.
To ya al'amarin yake?
Wannan al'umma al'umma ce 'yar gata a wurin Allah.
Allahu akbar.
Duk da yadda ake ganin rashin shekarun nan, wani zai sha'awa ko kuɗin ya ce ina ma da na yi shekara 300, shekara 1000.
Ina dan fantamawa.
Eh, ina ɗan fantama ko ina ɗan abubuwa na.
Na'am.
To ta inda za a gane falalan wannan al'umma da alherinta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa ni da wannan al'umman kaman wani ne gina gida.
Na'am.
Yana magana akan kansa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani ya gina gida, idan ya gama gina gidan sai gidan ya gama kyau na ƙarshe, kayan alatu komi an zuba, yauwa, sai wani wuri kawai aka bar kamar a ce block ɗaya ko wani wuri wanda duk wanda ya zo yana ganin wuri zai sha'awan kawai ina ma da a cika ta wuri.
Na'am. Wa kulli shay'in. Shi wani ya dan kwafsa da dan gyara nan gurin.
Yauwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to ni ne wannan wuri.
Allahu akbar.
Sannan abin da zai ƙara nuna ma falala da alheri na wannan al'umma shine Lailatul Qadri da ake da shi, wanda za ku zo ku yi ibada a cikin azumi dare ɗaya yana da falalan shekara 80 da wani abu.
Na'am. Khairu min alfi shahr. Allahu akbar.
Sannan banda wannan abubuwa da dama, hatta a ranar tashin alkiyama al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne farkon wanda za su fara shiga.
Sa'an malam, ga batun sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga masallacin haramin Makka
Ga a sallah a harami, duk wanda ya sallah a harami na Madina yana da lada sau 1000 kaman a sauran wurare, ko kuma idan ka yi a Makka 100,000.
sau 1000. Subhanallah.
Sannan ga misali yadda Allah maɗan sarki yake ainihin yanta mutane daga wuta zuwa aljanna a daren Lailatul Qadr, sannan kuma a ranar Arfa.
Allahu akbar.
Sannan ga abubuwa da dama irin azumin Litinin da Alhamis. Sannan ga yadda Allah maɗan sarki ya yabi wannan al'umma yake cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar.
Wata hana munkar.
Kun kasance mafi alherin al'umma daga cikin al'ummomin da suka wuce.
Na'am. Na'am.
Saboda me yasa kuka samu wannan yabon? Saboda kuna umarni da kyakkyawa, kuna hana ainihin mummuna.
Na'am.
Sannan har ila yau Allah maɗaukakin sarki yana ainihin yaba wannan al'umma yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa lokacin da ya ga Allah maɗaukakin sarki abun da ya shafi tashin alkiyama, a nuna masa ainihin kwamban mutane wanda za su shiga aljanna, ya tambaya aka ce su waye ne?
Sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Isra'i ko Miraji kenan?
Lokacin Isra'i da Miraji aka tambaye shi su waye ne wannan, aka ce al'umma Annabi Musa ne.
Na'am.
Su wane fa? Al'umma Annabi Musa ne. Ya ga yawansu, ya ce kawai sai ga wani yawa kuma wanda ya ninninka wannan wanda ya gani da farko.
Ya fi wannan. Na'am.
Aka ce su waye ne? Ya ce al'ummarsa ne sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sannan ga abubuwa da dama dai wanda wannan al'umman bara a halaka su ba. Saɓanin Allah maɗan sarki ce wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun.
Allahu akbar.
Allah maɗan sarki bai kasance zai ainihin azabtar da su ko ya halaka su ba muddin kana cikin su.
Allahu akbar.
Manzon Allah kenan. Ko da baka raye, muddin suna istighfari suna tuba, to Allah maɗan sarki bai zai halakar da su ba.
Allahu akbar.
Saɓanin sauran al'ummomi wanda da sun yi laifi sai a zo a halaka su.
Za ya halakar da su. Allahu akbar.
So kaga kenan idan sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana cewa wannan al'umman idan aka haɗa ta da sauran al'ummomi kamar Bani Isra'il da sauransu, kamar mutum ne wanda za a bashi jinga na aiki.
Sorry. Na'am. Na'am.
Yana yi ta aiki, yi ta aiki. Wannan sun yi zuwa rana sun gaji, sun gagara ƙarisa aiki. Wannan ma sun zo sun yi zuwa kaza sun gaji, har sai da rana ta kusa ta faɗi. Kawai sai mu muka zo, ko bi ma'ana sai wani ya zo, kowa ya gagara ƙarisa aikin, sai na ƙarshe ya zo sai ya ƙarisa aikin, ya zama kamar shine ci kofi kenan.
Na'am.
To mu ne da muka zo da ƙarshe, insha Allah muna fata Allah ya samu a ciki, wanda duk sun ɗauki lokaci mai tsawo, mu kuma mun zo a lokaci kaɗan.
Allahu akbar. Amin. Dan ƙanƙanin lokaci sai mu ci wannan gajiyar.
Yawwa.
To Allah maɗaukin sarki ya datar da mu.
Amin amin.
Hakikatan malam ka bayyana mana cewa Annabi Nuhu ya daɗe a rayuwa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai daɗe ba, amma kuma duk da haka wannan al'umma alkhairinta ya fi na sauran wannan al'ummomin da su gabata.
Na sauran al'ummomi.
Wannan ya tuna min wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da ya fito zai je masallaci sai tar da ɗaya daga cikin matan shi tana ambatan Allah.
Alaihi wasallam.
Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tafi ya je ya dawo ya tar da ita tana ambatan Allah, ya ce har yanzu baki gushe ba? Ta ce ina nan. Sai ya ce kin koga bayan fitana na faɗi wasu kalmomi guda huɗu, na maimaita su uku, da za a gwada ladan su da naki na fi ki samun lada.
Ya faɗi
Shine manzo Allah ya faɗi wannan zikiri subhanallahi bihamdihi adada khalqi wa rida nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati.
subhanallahi wa bihamdi adada khalqi.
Wato ashe rayuwa ko da ƴar kaɗan ce, idan ta zama ayyukan alkhairi sun yawaita a ciki, to takan yi daidai da rayuwar da ta zama mai tsawo ko ma ta fita.
Kuma tafi ta musamman idan mai tsawo wanda babu ayyukan alheri a ciki, ko shakka babu gajeruwar rayuwa mai albarka da ayyuka na gari ta fi doguwa wanda babu duk tsawonta.
Na'am. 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 To Allah ya datar da mu. Hakikatan malam za mu ɗan dakata yanzu kaɗan, mu je hutun rabin lokaci don mutane su samu su numfasa. Ina fatan masu kallon mu da sauraron mu kada su nisa da akwatin talabijin su, muna za mu ɗan je hutun rabin lokaci mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan a yi kallo lafiya.